Aka yi kaza, a yi kaza, ta shiga ciki, ta shiga cikin bidiyoyi. Kamar yanzu mu zama da wani abu, mu ɗauki wani aikin alheri, ba ni misalin kowane aikin alheri na al'azkaru, ambatan Allah ko yawwa, ambatan Allah. Sai kai ka ce a duk yau, yaushe ne yau? Yau Asabar ko? Yawwa, duk Asabar, duk Asabar daidai kafin a yi sallar isha'i, daidai yanzu kenan ko, a yi azkaru. Duk Asabar kafin a yi isha'i a yi azkar. Wanda suka san sunna za su ce bid'a kuke, amma wanda ba su san sunna ba sai su ce azkarun ne bid'a, haɗuwa ɗin kafin sallar isha'i ne bid'a. Sai su kawo maka hadisan jiran sallah, falalan jiran sallah, ladan jiran sallah, za a baka ladan mai yin sojan da yake kare ƙasar shi misali, da kuma ladan azkaru. Sai a ta kawo maka falalolin yin ambatan sunan Allah yadda Allah ya yabe su, sai a kawo su nan falalan azkar ne, nan falalan kuma jiran sallah ne. Amma mu muna maganar hukuncin ranar Asabar kafin Juma'a, kafin isha'i a zauna ya azkar. Babu shi, babu shi a addini, ba babin shi, saboda ka sabar da shi zaunanne. Amma da an yi shi ne don yanayi ya zo, ba za a zamar da shi gida ba. To haka nan a ce wai duk wannan watan na Rabiul Awwal in ya zo, duk 12 ga wata sai an yi an maulidi, biki na murnan haihuwan Annabi sallallahu alaihi. Kaga ya zamo bid'a, saboda amma bid'a wuri, amma abu wuri, san Annabi sallallahu alaihi a sake yake, ba a kaida shi da wani abu. To irin waɗannan suna da yawa. Shi yasa yin walima, wayan aka zo aka gayyaci walima, to sai fa an yi wa'azi, amma wa'azi wuri a wurin walima. Annabi sallallahu alaihi ya yi walima, sahaban shi sun yi walima. To tunda duk sun yi walima, ba su zama da wa'azi rukuni a ciki ba, to duk wanda ya zama da wa'azi rukuni ya yi bid'a. Mu je makabartan mu yau, Annabi ya binne mamata? Sahabai sun binne mamata? Shin dukkaninsu duk sanda aka binne mai wani mamaci sai an wakilta wani sahabi ya wa'azi? To mu ma in mun zama da duk sanda aka binne mamaci sai mun wakilta wani malami ya wa'azi, mun zo da bid'a. Domin in muka shiru a haka, duk sanda muka so muka binne mamaci, kowa ya tsaya a kan kanshi duk inda yake kawai ya duwan shekama hanya ya tafi, sai ya ce kowa azima kenan, mun yi laifi. Alhalin shi ne asali. In an samu Annabi sallama ya yi wa'azi saboda haja ta bujiro, wannan daban. In haja ta bujiro, ko ina za a yi wa'azi. Amma a zamar da shi duk sanda aka binne mamaci, to lalle sai an wakilta wanda sai yi wa'azi a gurin. Eh, da addu'a uku. Na ga nan an yi faɗan, an yi faɗan har an ma sallama. Na ga kamar an sallama a nan unguwa ko?
Wasu.
Ya sauƙi. A da sai an yi sai an yi addu'a uku nan, wane wane, to sai wani ya cika mana.
An mayyaze ne malam, yan bid'a suna nan a inda suke, da masu kiran da'awar su sunna ɗin amma ba su san sunna ba, amma waɗanda suke gamsuwa da karɓar sunna sun karɓa.
Bi ma'ana wasu na yi, wasu ba su yi. To kaga haka sunna take, in aka yi wa'azi za a ɗan yi haya haya haya, amma daga baya ba sai kuma a dawo a karɓa. Don haka kada ku fasa wa'azi wai don za a yi hayaniya. In dan wannan ne, to da waɗanda suka yi kakanninmu na sunna da ba za su yi wa'azin ba kenan. Saboda ai sun haɗu da cutarwa suka yi haƙuri. Mu kuma gajiyan abin kawai muke ci yanzu. Haka nan za ku yaku. Don haka wannan wa'azin na walima ya shiga ciki da wannan dalilin. Shi yasa muka ce ma na fure huɗu ba ya shiga. A ce duk ran Juma'a kafin liman ya zo sai an yi wa'azi. Duk ranar Idi kafin liman ya zo sai an yi wa'azi. Annabi ya yi Idi, ya yi Juma'a, ba haka yi ba. Ba a sa wani mai wa'azi a wurin. Amma muka mun zo mun sa.
Mun gyara mai akwai gyara. Dan wani ya ce haka za a zauna kamar ana zaman makoki. Yadda annabi ya huɗu ba juma'a kui amma caccanzawa a yi ta kawo wasu abubuwa da istihsarat, wannan ba ya da tushe. To in kuna yanzu da kuke sanin usul, ku da kanku za ku yi ta gano wasu abubuwa ma da ba a faɗi ba, amma sai ga sun cika wannan siffar. Na gaya muku ɗazu na ce shi ne matsalan wa'azinmu da na mutane ya sa muka yi bakin jini. Saboda mu mun karanta muna so a kwakwance shi, a yo ƙasa da shi, a aikata shi cikin rayuwa. To sai mai ta gano abubuwa, wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan ya shiga, sai mai musu abin da ya dace. To sai mutane su ji haushi su ce wannan ma sabon addini ne ma, sabon addini ba sabo ba ne kuma. Wanda aka fara ɗin da shi ne sabo, domin annabi bai yi ba. Kun ga wanda suka yi faɗa da maulidi da su suka sha wahala, mu yanzu kawai gajiyar shi muke ci. Haka nan idan ɓanna ta zo dole ne ka daure kai haƙuri, ka fuskanci abin, za ka ci jiki, domin duk arsasai a kanka za su yi ta sauka. Ka daure, ko da ka mutu a hanya insha Allah na baya za su zo ka gyara musu hanya. In ka yi don Allah ne lada zai ta zuwa maka. Sai da dauriya, Allah ya ba mu ita. Lokacin sallah ya fi jama'a. To wannan da wannan sai mu tsaya ne insha Allah.
Malam, kamar sauka cikin minti 30 ko awa 1 sai a karkasa Qur'ani. Wannan yi falle izu ɗaya, wannan yi shafi kaza, da kuma yin muhabara in an yi aure. Sai gayyato wani malami sai a zo a yi muhabara domin murnar wannan auren. Suna dai shi ne
Wannan bidiyon da yake magana ta shigo Ubanni shekara 2 da suka wuce, ko kuna iya
Na menene na karatun Qur'ani? Me yasa suke duk Alhamis ake saukan? Me yasa kuke saukan? Eh, saukan Qur'ani me yasa ake yi wai?
Wannan saukan malam su ne yake magana. Suna yi ma shugabanni ita ne mafiya yawa, 'yan siyasa suke ma. Suna zuwa masallatai su
Bi ma'ana ana so a yi musu addu'a kenan.
Yawwa.
To ai abin da za a kula, shin in za a yi addu'a sharaɗi ne sai an karanta Qur'ani daga farkon shi zuwa ƙarshe? Aka ce ne faqra'u ma tayassara minhu. Ku karanta abin da ya sawwaka daga Qur'ani. Addini bai wahalar ba. Idan ka zo ka karanta qul huwallahu ahad kawai, kai tawassuli zuwa ga Allah da qul huwallahu, wannan yayi. Amma wai a ce a sai an yi gaba ɗaya Alƙur'ani, wannan takalluf ne. Malamai har sun rubuta cewa a Ramadana ma ba a shar'anta mana ƙiyamu Ramadan sai mun sauke Ƙur'ani ba. Suka sa shi cikin takallufin da mutane suke kallafa ma kansu, wai dole da Ramadana a sallan tsayuwan Ramadan, sallan asham, yau sallan asham ake faɗi da Hausa ko, a sallan asham sai ka karanta, sai an limamin Bakara zuwa Nasi, to shine kai sallan tarawih. Amma wanda bai karanta wannan bai yi sallan tarawih ba, me ba zai ji a zuciyar shi yayi ba. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da shari'a bata kallafa mana ba, muka je muka kallafa maka mu. Suna da yawa irin wannan, don haka wannan ya shiga ciki. Baya daga cikin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi, domin yana da sahabbai, shi ma yana da bukatoci, sahabban suna da bukatoci. Ba wani cikin sahabbai da ya taba tara sahabbai a gidan shi ku zo mu sauke Qur'ani nan cikin minti 30 ma kai kace.
Minti 30.
Mutumin sun kai 1000 da yawa kenan.
Rabawa ake izifi ɗaya, izifi biyu.
Izu ko falle falle.
To wannan takalluf ne, ai takalluf ne. Ahlus sunna suna da ka'ida, duk abin da sunna bata koyi ba ba sa sa kansu. Dan haka ba za ka kai kanka wannan taron ba, ya fi hankalinka kwance. Me tambayar ka ta biyu?
Muhabara.
Muhadara lokacin aure. In an yi aure, wannan ya sa shi cikin ibada ne? In dai an sa shi ibada, har ya kai ga ana zargin wanda bai yi ba, ya shiga cikin bayanin da Malam Muslim ya yi da su a bayan ba ibada ba ne, ba da neman lada a ciki. Shi ne ma'anan ba ibada ba, baka nemi lada da abu ba. Dama bid'a ba ta shiga abin da ba a nemi lada ba, sai abin da ake neman lada wurin Allah. Idan wannan ne kawai Wanda kuma zai yi wuya ma a ce hakan ne, tunda ai muhadara za a ce na wa'azi. Da goron sallah ma duk ƙasashe cewa lalle in an yi sallah sai an yi goron sallah. In ba a yi goron sallah ba ana bin ka bashi. Irin waɗannan. Amma in dama ba a yin, ba wai bashi ake bin ka ba, kawai ya bujiro ne ka yi, wannan ba laifi ba ne. Amma a mai wuri zaunanne shine muke nufi. Wasu sun zargi al-Imam Shatibi ne da wannan ka'idan wai ya zafafa. Ba haka ba ne, malamai da dama suna da wannan ka'ida. Ba Imam Shatibi ne kawai ya zo da wannan ka'idar cewa duk ibadan da aka mata wuri ta zama bid'a ba. Akwai su da dama insha Allah, wata rai muna magana kan gaban ma dan karanto wasu daga cikin su in Allah so. A dama mun ce za mu rage mana nawa za ka na.
Shi aka wata malam na farko shi ne na ina neman ɗan ƙarin bayani akan wannan ƙa'idan algaya ta bayar wasila. Sannan sai abu na biyu, wasu bayan Allah sun fahimci wa'azin da ake ko a sallar idi din ba bid'a ne, amma sai suka musanya abin da sanya rediyo da malami ya ɗan bayani akan
Rediyo.
Duk dai masallata suna zama suna sauraro, sai a samu malami a rediyo yana ɗan bayani akan na idi da sauransu haka. Amma dai sun bar wani ya zo ya tsaya gaba gare suna bayani.
Wai a wurin idi sai a sa rediyo? Yana bayanin menene rediyon kan hukunce-hukuncen idi?
Yana bayani Yawwa, a maimakon wani ya zo ya tsaya tunda sun fahimci cewa hakan ba kyau, sai suka musanta shi kuma sai suka musanta shi.
To ai liman, dan haka liman zai mana huɗu ba ai. Ai shi yasa aka ce liman in ya zo ya mana huɗu ba, mu haƙuri mu zauna mu ji huɗuban liman. Kuma ina so ƴan uwa su fahimta babu buƙatar takallufi. Cewa dole in ka zo sai da larabci kai ta rubutu, ka zo kai ta karatu, wasu harufa na rikice maka baka san me ka rubuto ba, kai baka gane ba, su masu sauraro ba su gane ba. Kai mana magana da Hausa mana. Wa zai ce sallar idin mu bai yi ba dan lima ya zo ya mana huɗu ba da Hausa? Lajnatud da'ima ta ba da wannan fatawa. Gayan huɗu ba ana son a isar da sako ne ga al'umma. Don haka in ba sa jin larabci suka ce kai musu amfani da yaren garinsu. Sheikh bin Baz ya ba da wannan fatawa. Bin Usaimin ya ba da wannan fatawa. Nasiruddin Albani ya ba da wannan fatawa. Wannan ba wani abu ba ne bako. Abu ne da addini ya yarda da shi. Sako ake so a isar ma da mutane. Dan haka sai liman ya zo ya saki jikin shi ya mana Hausa, ya mana huɗu ba mu ji. Tare da akwai waɗanda amma ba masu yawa ba suke ganin dole ne sai da larabci kawai. Amma dalilin da suka kawo, an kawo dalilin da ya rinjaye nasu. Akwai rajih, akwai marjuh. Don haka zancen su marjuhi ne. Ala ayyi halin da yi wannan jawabin liman ya wadatar, ba buƙatar yin huɗubar rediyo ko na mutum a wannan lokaci. An ce ne mai ta takbiri a lokacin, kada mu shagaltar da mutane daga abin da aka ce su yi. Idan liman ya zo shi kuma mun yi sallah, mu ɗan bashi minti 2 sai mana jawabi akan abubuwan da ya kamace mu a wannan yini, da dokoki, da hana 'yan matanmu ado, da zuwa gidajen hotuna, da shafe-shafe, da yawo a titi ba hijabi, da sanya turare. Ya tunatar da mu dokoki. Maza duk ya faɗi komai da komai wanda ana iya mancewa a ranar sai ya tunatar da mu. Kaga komai shari'a cikakkiya ce, tana da tsarinta, shi yasa ta aje komai a wurin shi, komai a wurin shi. Amma in muka barkice, sai in muka barkita mata tsari, mu ma sai mu barkice. Dan haka ka ji bayanin wannan kenan. Amma algayatu barar wasila da ka faɗi ban gane me kake nufi da shi. Ko shine dai wannan bayanin?
A'a, ina neman ƙarin bayani akan ƙa'idan.
Alghaya tubarrir wasila yawanci 'yan hizbiya suke da wannan ka'idar, musamman 'yan ikhwan. Abin da suke gani, niyyanka na da kyau, kana so ka shiryar da wani ne. To wasila hanyar da za ka bi, gaya na nufin manufanka, kana so ka shiryar da wannan malami, to hanyar da za ka bi ita ce wasila. Sai suka ce ita gayar niyyarka tana barrantar da wasilar, niyyanka na hanyar kafara. Duk zunubin da ka ɗauka a hanyar wurin niyyar ka shiryar da wani, niyyan ta kankare maka shi. Da wannan su suke ganin za ka iya yin ƙarya.
Don ka shirya.